Ne za ku shigo mana gida kamar ana fada?
Abinci za mu je, yunwa muke ji.
Eh, ina bai yi abinci ba ne.
Kun ba ta abincin da ta dafa muku ne? Kai, yalla malam bai zama kai. Yalla nan ce ma ba. Ba.
Yunwa muke ji.
Yunwa kuke ji?
Yunwa, yunwa, wallahi maman ya yi tafiya ba.
Nufin ku abinci kuka zo ci gidan nan? To bari ka ji in ga muku. Tashi na kenan, nan tashi na ga babu komai a gidan, babu kowa ma. Yanzu haka yunwa nake ji, nace bari in zo gurin ku ko zan samu abin da zan dan taba. Wai kuma kun to kun ce mun kuna jin yunwa.
Kin ga ₦5 kwanan su 3. Na rantse da Allah ko sisi ba mu. Muna zaune ta zaman talauci a garin nan.
Abinci, abinci ake.
Kai na maye ne kai, na ce ma babu kowa.
Ke manya ne. Ya ce karki shiga musu gida babu abinci sai sakalkalewa kina yi sai gya.
Dan larabu da shi. Ni yanzu kun san me faru?
Eh.
Ba wani ɓoɓe, wannan zaman banzan ya ishe ni. Mu kawai sai dai mu zauna a gida sai an girka a bamu. Ba za mu taimaka gida ba. Eh, sai dai mu sare da nasu. Gaskiya na wannan zaman banzan ya ishe.
Wallahi garin ne ya si wuta wallahi.
Ba wani wuta, ba mu nemi abin yi bane ba kawai.
Gari ba Gari ya yi rum.
Ni na gaji wannan zaman talaucin.
Me ya faru ne ka tsorata ni har ka sa hanji na sun feffece?
Dalla mun yi tunani ne da Allah.
Kuma ai sai ka sa in fita da gudu ai.
Ka sa zuciya
To ya isa da Allah. Tunani muka yi mai amfani.
Wani irin tunani kuka yi?
Eh, ina wannan yarinya wanda muna wasan banza da ita. Mun da ta tafi yanzu, ta tafi ƙasar waje ta yi kuɗi, muna gani tana yin bidiyo a gari tana baza si.
Waye?
Cizo One Germany.
Dama yana nan?
Mutum yanda ta auri baturiya, ta yi aure da baturiya. Tana kan ta yi kuɗi, na rantse da Allah.
Baturiya fa kace?
Baturiya ta aura.
Aiki yake a can?
Aiki yake yi. Baturiya yana yi aiki yanzu ya yi kuɗi.
A Jamanin?
A Germany.
Mu mun samu aiki.
Allah.
A to me za mu tsami ana ɗan ome na zamani?
Germany ba kace ba.
Wallahi kuma haka
Ya ko gani?
Ni na tafi Germany.
Ba aiki yake a can ba?
Wallahi da ko jakanki.
Ba yana aiki a can ba?
Tana can tana Da ko jaka.
Kuma mun samu aiki. Bari in shiga ɗauko jaka.
Madu madu a bayan layi.
Je ka ɗauko kayan.
Ha kai kai kai. Dan yarba, sai baba. Kamala aboki. Yanzu duk yanda na yi da mai unguwa kada ya kore ku akan kes ɗin agwagwan nan ya janye shi, sai da ya kore ku kenan.
Ke mu ba baro ne agwagwa bane, mu yanzu mun fi ƙarfin agwagwa, Germany za mu je.
Za mu tafi Germany, mun fi ƙarfin satar agwagwa wallahi.
Ina za ku je?
Germany.
A me za ku je?
Yanzu tasha za mu tafi mu je mu hawo mota mana.
A mota za ku tafi Germany. Na taɓa ganin inda aka tafi Germany a mota?
Kai baka san baban su Kamal tsohon ɗan union bane.
Kai baka san babana shine shugaban yan union na Kano gaba ɗaya ba. Yanzu Kano land za mu je mu hau mota sai Germany.
To waye ga muku da wano ce Germany da za a je a harkar a tafi mota a tafi Germany?
Mu a mota za mu je.
Mu a mota za mu je.
A mota?
Eh.
Bari in ga muku gaskiya. Ba mai muku, ku tsaya da kafar ku sai Allah. Duk wanda kuka ga shi yanzu wancan tare da waye je da za ku je ku bi shi. Tare da waye?
Na ruwan mu, mu kawai tafiya za mu yi, mu a mota za mu je.
Wannan yana mana bakin ciki ne.
Kana lokacin mu tafi da Allah.
Ɗan iska ne.
Wace da Allah Kamalu, ke kin zo kin wani sayar da mu a nan wurin da tuni yanzu yanzu mun kai Germany. Kin sayar da mu menene ta faru?
Kun san me fa me yasa na tsaye da ku a wurin nan? Tunani na yi mai kyau akan ɗan mai unguwan nan. Shawara ya bamu fa. Daga jin Jamanin nan kasan za ta yi nisa. Kawai abin da shawara da nake ganin za a mu kirawo Cizo.
Eh, haka ne.
Mu kira shi ya turo mana kuɗin jirgi ko drop ne ko kuma ya turo mana jirgi ya ɗauke mu, tunda mu abokanansa ne, inda amana ba zai manta da mu ba.
Kuma ba haka ne. Wannan magana daidai ne.
To kun gani, A kira sa a waya mu gaya masa za mu zo. Ba wani surprise.
A sa hands free ko?
Isa hands free, kowa ya ji ansa kowa.
Yes. You can start to drink.
A bane mu ma mu ji muryar hitin kafin mu je Germany.
Eh, tana ringi, tana ringi.
Yum, yum.
Yum yum is very nice. Ah, waye ke kira na kuma wannan? Hello?
Hello.
Hello.
Da wa nake magana ne?
Eh, kamar aboki ne da ɗan Yarabawa da Sale Baba.
Kai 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 kai. Ka ce yau annoba ce da kanta. Mutane na, ya aka yi ne? Ya me ke faruwa ne na ga yau kun kira ni ne?
Yawwa, mun tashi ne in ba mu da kosisi, talauci ya ishe mu. Sai muka yi tunani akan ai muna da ɗan uwa a Germany kuma kana samun kuɗi, to shine za mu zo mu ma sai ka neman mana aiki. Shine muka ce to maimakon mu taho da mota mu kira ka, ka turo mana ko drop ɗin jirgi ne ka ɗauke mu. Saboda na san da abokantakan mu akwai amana ai.
Amma ku mahaukata ne wallahi tallahi. To bari an gaya muku ku ji. Kun gani nan yanzu haka a Germany, ni kaina nan da kuke gani na, garin kwaki nake sha.
Garin kwaki a Germany.
Garin rogo nake sha.
Ah, an samu matsala.
Za mu kira ka, bari mu ɗan yi shawara ka.
Cizo, za mu kira ki.
Ok, to shikenan, ba matsala, sai na ji ku.
Za mu kira ki an jima.
Ban nan.
To.
Ai, mu sha garin kwaki a nan, mu je Germany mu sha garin kwaki.
Oh, Chizo, my Chizo, what is happening?
Ai ki bari kawai. Ɗan Yarbawa da Kamal aboki da wannan sun fitine ni, wai yanzu sun kira ni akan cewa wai suna so za su zo Germany. Lokacin da mana Najeriya yaran nan ba su da wani aiki sai sace-sace, ɗauke-ɗauke, kafce-kafce, kwacen waya, gidajen mutane, shagunan mutane suke shiga suna ɗaukar kayan mutane. Sun kira ni wai suna so za su zo Germany. Ba zai yiwu ba. Ai blocking ɗinsu zan yi. Wallahi blocking ɗinsu. Ko ya kika ce, Astrid?
No.
To, saboda ba zai yiwu ina cikin jin daɗi na a Germany, Allah ya tarfa wa gari na nono, haka kawai ku zo ku addabe ni, ba zai yiwu ba. Wallahi blocking ɗinsu zan yi. Come Astrid, come Astrid. Oh.
Sa garin kwaki a Ibadan, mu je Germany mu sa garin kwaki.
Kun ga ko Gwara da muka kira shi yanzu ga mun yi surprise, sai dai mu kwana mu a titi ko a kama mu. Ka san Germany ba irin Najeriya ba ce, yanzu a kama mu a ci birrika ne.
Allah.
Aha.
A Ibadan zan koma.
Ni ma koma gida zan kawai.
Aje mana
Nemi sana'a. A ba sa mai da kai biri ba, ni ma gida zan koma.
Za mu haɗu a gida.
A ni ma Kaga ma na gida ni ma.
Abokina.